Well, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke ainihin gani a nan, ina so ne in nuna mana yadda za mu yi amfani da investing.com wajen making fundamental analysis. Idan mutum daga farko ka zo kan Google, za ka yi googling kamar haka, ka sa investing.com. Yawwa, za ka iya sa investing.com economic calendar ma direct kamar yadda na saka a haka yanzu. Well, idan ka zo ga nan kamar yadda kuke gani, nan za ka yi clicking ka shiga. So za mu jira ya buɗe. So in ya buɗe, zai kawo mu kan ainihin economic calendar ɗin directly kamar yadda kuke gani a yanzu. So wannan nan gun shine nan gurin, entire nan gurin, wannan sune economic calendar. To yadda al'amarin yake shine, za ku ga waƴannan su ne news ɗin. Kamar yau akwai holiday a America, Labour Day ne yau. A Canada nan ma suma yau Labour Day nasu. Ga Australia, wato AUD shine kuɗin su. An saki wani news daidai ƙarfe 12 na dare na yau, na jiya kenan da daddare, tsakar dare. To ga actual, wato actual ɗin nan shine abunda news ɗin ya yi resulting, result ɗin news ɗin kenan. Forecast, kafin ayi news ɗin zaka ga shine abunda ake forecasting. To kuma kaga nan ya wuce abunda ake forecast ma kenan. Previous kuma ga abunda irin news ɗin na baya yayi producing. To in kun kula akwai, za ku ga ga wasu star star guda uku. To wannan stars ɗin, in mun je ƙasa, kamar yanzu kaga nan, za ku ga babu komai a nan, meaning babu forecast, babu previous, babu, kawai previous ne kawai, ba forecast. Duk wannan previous abunda irin wannan news ɗin na nan ya bayar kenan. To ga ainihin preliminary, wannan one bull news ɗin, volatility ɗin shi zaka ga ba is not as strong. Motsin da trend zai yi in aka saki irin wannan news ɗin mai one star, shi ake kira one bull news kenan wannan one bull. Haka zalika in aka saki mai two bull, wannan kenan, za ku ga ainihin ya fi na wannan. In aka saki mai three bull, to is the highest volatility news. Misali kamar yau kun ga GBP tana da higher volatility news, wanda an sake shi yanzu yanzun nan da safen nan, ƙarfe 9 da 9:30. Euro ta saki wanda is all in negative. So masu ainihin trading ɗin GBP pairs da euro pairs, yanzu tun daga wannan news ɗin ya zama negative negative. To downside of GBP yau zai zamana very very attractive. Dole mutum ya kula da me yake yi. Wannan news ɗin shows that zaka kula da me GBP zata yi. Yawwa, so yanzu muna nan 11 o'clock kamar yadda kuke gani, ga agogona ma 11 o'clock a nan. Zamu muna anticipating ɗin wani news ɗin in 19 minutes to come, ya shafi euro, Spain. Akwai kuma wani 49 minutes to come, wannan na Mexico ne. So a taƙaice inda ake duba ainihin Abin da ke faruwa a abun nan kenan. To kuma idan mutum ya dawo chart, zaka ga misali, bari mu ɗauko pair na ainihin GBP guda ɗaya, sai mu duba ta. Yawwa, ga GBP New Zealand dollar. In kun kula, za ku ga idan ka je lower time frame, a lokacin da aka saki news ɗin, misali ka je 1 hour ko 15 minutes, za ku ga volatile, za ku ga chart ɗin yana hauka, wanda as a result of wannan news ɗin shine zaka ga an samu irin wannan. Kamar inda za mu je USD JPY, shi ma still you will see, still see the same. So a taƙaice wannan shine yadda mutum zai gane yadda zai amfani da ainihin fundamental akan ainihin browser shi, yadda zai gane cewa currency kaza akwai news kaza a kansa. Na gode da kallon channel ɗina da kuke yi, kuma da Allah ayi considering subscribing da kuma liking.